And we are live. Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Yan uwa da abokanai na intanet baki daya, barkamu da wannan lokaci. Ina ma da kowa da kowa wato ainihin barka da shan ruwa. Na'am, so kamar yadda kuke gani, na shirya tsaf don mu buga wato ainihin King of the Hill, inda wannan zai kasance episode na uku. Okay, so episode na uku indicates that, wance in the sense that a nan Facebook kenan da muke yin live. Okay, ba wai recording nake ba, ina yin live stream ne kai tsaye kamar yadda kuke gani. Na'am, so muna da minti ɗaya ya rage kafin mu fara buga game ɗin. Sannan a kai tsaye kamar yadda muke gani, muna da mutane hudu har da ni wayanda su buga wannan game ɗin. Akwai Mario Siamfax wanda yake daga Ingila, ko in ce United Kingdom. Sannan akwai ni, ɗan Najeriya ne ni kamar yadda muke gani. Haka zalika akwai wato ainihin Adicholak, Adil Cholak daga Iraq. Sannan da ƙarshe muna da Darknin, shi ma daga United Kingdom. So muna da minti ɗaya kamar yadda kuke gani. Sannan a machine ɗin da zamu buga ita ce Space Jam. So bari ɗan yi zoom in saboda ku dinga gani da kyau. So kai tsaye a tunda an kawo wannan matakin, na ga machine ɗin da zamu buga, zan duba notes ina game da ita wannan machine ɗin. So ba zan nuna tun daga wato ainihin abubuwan da ya kamata mutum ya yi har ya kai ga ya shiga root ba, ko in ce yadda zai shiga machine ɗin, saboda game ne wanda ba za a tsaya ana jiran ka ba. So maybe idan kuna buƙatan notes ina, za ku iya barin mun shi a cikin comment section don tabbatar da kuna buƙatan haka, sai nuna muku yadda nake bi in shiga machine ɗin kai tsaye. So wannan machine ɗin, kamar yadda na faɗa, sunanta Space Jam. So abin da zai faru shine, bayan na yi scanning machine ɗin, akwai ports da suke a buɗe, wanda akwai port 3000, akwai port 80, port 23 da kuma port 22, wanda shine SSH. So a port 3000 akwai wani service wanda yake running a matsayin wato ainihin Node.js, bi ma'ana JavaScript kenan, framework ɗin da ake kira da Node.js. Ok, so kai tsaye kamar yadda muke gani, mun samu ƙarin mutane biyu, wanda ban tunanin ma zan ci wasan nan, saboda akwai oga, ko mai gida, Matthew Zsek, wanda shine a number one a fagen wannan game ɗin. So game ɗin ya fara kai tsaye. Zan kwafa machine ɗin, sannan zan yi pasting ɗinta a cikin wannan terminal ɗin da take nan kamar yadda muke gani, wanda ina yin haka ne saboda in dinga keeping track waye ya zama sarki. Zan danna Control R, sai ya rubuta watch, wanda shine ainihin command ɗin da zai nuna mu wanda yake sarki a yanzu. So na baya ga haka, zan buɗe sabon tab in yi pasting IP address ɗin, sannan zan sa colon, sai rubuta 3000. Port ɗin da muke so mu accessing shine na Node.js ɗin na wanda yake a buɗe. So zan danna enter kamar yadda muke gani. So akwai wato ainihin parameter, ko in ce CMD parameter, wanda yake cewa "CMD parameter is not defined", wanda za mu iya yin haka ta hanyar rubuta slash, sai mu sa question mark, sai mu ce cmd is equal to, misali inda za mu ce id a nan. Za mu danna enter, wanda kai tsaye za ga cewa yana nuna mana cewa we can access root a nan. So with that being said, akwai wato ainihin Python reverse shell, za mu iya uploading ɗin shi, one liner ne. Bari na kwafo shi kai tsaye a cikin note ina, wanda ba sai na nuna muku yadda yake ba, sai dai kawai zan yi pasting. Kamar yadda ke gani, Matthew Zsek ya riga da ya zama king automatically. So zai yi kokari ya patching machine din ya hana mu shiga. Ba zan yi a gurguje, kana sai na danna enter. So amma a cikin terminal ɗina ban yi catching din wannan connection din ba. So za ka iya amfani da wato ainihin netcat wajen listening din incoming connections, ya ma'ana daga waccan server din da take run about 3000, za mu yi kokari mu kirawo wato ainihin incoming call zuwa ga machine ɗinmu, wanda zai mana catching ɗin shi automatically. So da zaran pwncat ta fara, abin da zai faru shine zan sake refreshing site ɗin, kana za ku ga mun yi receiving connection ɗin nan automatically, ko ce directly, kamar yadda muke gani. Now, so it's time for me in yi full screen.
Sannan ɗan yi zoom in saboda mu dinga ganin abubuwan da nake yi. So zan yi Control D, wanda zai kai kai tsaye zuwa ga king file. Sannan a already Matthew ya riga da ya zama king, so I can only patch, ko in ce zan yi abubuwa kaɗan tun daga maybe canza password ɗin. Zan ce passwd, zan canza root password kenan tunda na shiga kan machine ɗin. Ok, so na riga da na canza machine ɗin. So haka zalika akwai a hanyar da na bi na shigo, ya kamata in yi patching ɗinta. So amma kafin nan, can I echo my name, Cyber Exploit Hausa, into /root/king.text? So idan da zai canza, za ku ga cewa sunana ya bayyana a nan, and kuma ban tunanin na riga da na zama root. Sun ce cd /root, na ls, na catting ɗin king.text, za ku ga cewa still Matthew Zsec shine yake bayyana a cikin king file ɗin nan. To zan yi ta hanyar da zan bi wajen ganin na yi overriding ɗin shi. So let me get back to my notes. So kada ku manta, a baya mun buga wayannan games ɗin wanda mun haɗu da wayansu wanda ba ƙwararru ba, ina kwamushe su zuwa ɗaya. So wannan gaskiya is number one a fagen wannan game ɗin a duniya gaba ɗaya, wanda ya ci wasanni wajen 2,600 da wani abu. So ƙwararre ne sosai, an ɗan Brazil ne. So shine yake leading in terms of King of the Hill TryHackMe website. So now bari na gwada yin abu na farko wanda akwai yiwuwan zan iya samun access. Zan yi Control V in yi pasting, kana sai na ƙara kwafo in yi mounting ɗin wannan file ɗin. So amma still ban tunanin wannan. Ok, so kai tsaye kun ga na zama root, wance na zama king. Ok, cyber exploit. Where what is happening? So let me cut that king the text. Okay, one ne akai. To let me do that again. Okay, so da dukkan alamu yana yin wani abu wanda yana cire ni a cikin king file. So kuna ganin yana caccanzawa a can sama, ko in ce a ɓangaren nan dama. So let me create, bari na danna W tukunna. Okay, I'm anonymous, ba zai iya gani na ballantana ya kulle ni. So zan kirkira file mai suna .shell.sh. Okay, so zan ce nano .shell.sh a cikin tmp folder. So still on, zan koma cikin note ina, kana sai na kwafo wani abu a ciki, sai in pasting. Okay, so abin da wannan zai shine zai rubuta sunana into the king file, sannan ya mun executing bash a cikin /dev/tcp, ya kira IP address ina, ya passing din wannan, wato ainihin argument ɗin da kuke gani. So zan yi Control X Y enter, sannan zan yi marking note ɗin to be executable, in ce chmod plus x akan .shell.sh, kana sai na executing kai tsaye. So amma kafin na executing, zan tabbatar da ina saurare again, zan ce catch. So zan kuma cikin machine ɗin again duba cron tab. Ok, shin akwai cron tab? Ya ce no cron tab for root. So zan sake cron tab tag e. Shin zan iya editing ɗin shi? Za mu yi amfani da nano. Ok, ya ce ba za mu iya amfani da cron job ba. So having said that, let me just execute the script and ce dot slash dot shell dot sh. Wannan zai iya overriding ɗin shi, sannan kuma zan catching wannan connection a nan. Yana ce mun permission denied, ba zan iya ba, but still mun yi receiving connection ɗin a nan kamar yadda muke gani. Alrighty. So kada ku manta, za ku iya dinga barin mun comment. Really you made, muna godiya ƙwarai da gaske, barka da shigowa. Ibrahim, barka da wannan lokaci, fatan ka sha ruwa lafiya. So game din yau is kind of complicated.
Kamar yadda muke gani. So ha, ba wani abu da za mu iya yi because wannan gayan kwaro ne sosai. So idan akwai maybe wani wanda su bani hint game da abin da ya kamata na yi, you are welcome to do that. But wayannan su ne matakai biyu wanda nake tunanin zan iya overriding ɗin shi. So ga file ɗin nan da shell.sh. So inda zan yi amfani da df tag h in ga wato ainihin directories da file system ɗin da aka yi mounting a kai, maybe zan iya unmounting ɗinsu. So mounting shine kamar in saka wani memory ya kasance, ko wani file ko wata folder ya kasance a wani ɓangare a cikin hard disk ɗin computer ɗin da aka bamu. Ok, ko a cikin memory ɗin computer da aka bamu. So dev shm at awa shine wannan. So maybe I can do cd into /dev shm na ls lsla fa, akwai wani abu a ciki? Nothing. So bari na rubuta mount kawai, sai in danna enter, zan ga da ina da ina ne aka yi mounting. So inda ne mounting automatically ya fita. So it means aka yana nuna min cewa Matthew Zsec ya goge na a cikin wannan /mnt/cyber.text, sorry, cyberking.text. So shi yasa ban ganna a nan ba. Okay, so da duka alamu yana amfani da kernel, wato ainihin exploit, ko in ce rootkit. So duk wanda yake amfani da kernel exploit ko kuma rootkit yana da privilege inda kai a matsayinka na ordinary root ba za ka iya yin abin da ya ba. In yayi abu ta zaunu, ba za ka iya overriding ba. And is a very very bad practice a ka'idan wato ainihin tsari na wannan King of the Hill. Okay, so ina da wani command still wanda yake gwada disabling haka, amma kuma tun da ya riga da ya yi enabling automatically ya riga ni, so ban tunanin ko da na yi executing wannan command din zai iya fitar da shi a cikin wannan file din. So amma let me try and execute the script. Control L to clear screen. Bari na ɗan zoom in saboda ku dinga gani da kyau. Control V. So kun ga na yi disabling, amma kuma yana ce maka "Not start proxies module seek enforce, no such file or directory." So a na koma maga ya ake ciki ne. So Matthew Zsec is the king kamar yadda ke gani, ya kai minti 8. So yanzu ban samu flag ba, ban samu wani abu ba, balantana zama sarki. So da duka alamu akwai ƙwararru sosai. Wow. So sometimes it's good to experience, ko in ce experiment yourself da skills ɗin da kake da shi game da wayannan mutane ɗin. So mutane ne wanda suka ƙware, suka daɗe kuma suna buga wannan game ɗin. Shi ya saka in kana bugawa da su za ka yi ta gwada abubuwa daban-daban. Allah ya baka sa'a sai ka wannan permission denied, ba za mu iya rubutawa. So in ce cd root na lsla akan root, king the text, we can only read but ba za mu iya karantawa ba. So za mu iya cewa chmod, because we are root, akan wato ainihin file ɗin can, ce chmod plus x akan king.text. What? Permission denied. So ba za mu iya changing permission ba still, because yana amfani da kernel exploit ne kamar yadda na faɗa. So nothing much we can do. Da rumaga, can I add another user? User add tag tag home, zan ce /var www again misali.
In ce /shell, in ce bin bash. Bari na ga hakan zai yi. Ok, so ya kamata mu sa sunan user ɗin da za mu yi adding. Control L. Ina son yin adding user mai suna cyber. Ok, wannan yayi. Zan ce user mod tag ag, zan ce sudo. I think sai na rubuta sunan cyber. Ok, so na ce chown kenan. So let me own the, bari na sa sunana a wajen. Maybe I can do that. Ban san ni ba ko wannan zai yi. Cyber akan king.text, ya kasance ni nake da file ɗin. I don't think I can do that. So ya riga da ya kulle duk hanyar da zan iya writing wa wannan file ɗin king.text. How about ls of tag I tag capital P tag N? Wannan command ɗin yana bani dama in ga duk wanda yake kai, wanda ya connecting da machine ɗin a yanzu, yake kan machine ɗin. So wannan IP address ɗin ba nawa bane and is being connected a wancan Node.js ɗin port 3000 kenan, wanda ina tunanin shine Matthew Zsec. So wannan kuma ni ne, IP address ina ne wannan, IP address ina ne wayannan, duka wayannan IP ɗina ne and all of this. So sannan akwai mutum na uku baya ga shi, again ga IP addresses ina. So bari na ga processes ɗin da suke running. Zan yi amfani da ps eaf forest domin ga da me da me ake executing a yanzu, waye ya shigo, wani lokaci ya shigo, sannan wani ID yake running, wani user yake running ko service yake running. So tun daga nan wajen I think root user ɗin nan wanda ke da PID 1280 ba PTS ko TTY, bai ma'ana hidden kenan. Kamar ni na amfani da Python 3 ne, so let me check on that. Okay, Python, so ni ne. Okay, so wannan lokacin da na shiga machine ɗin kenan. So add user Docker. So somebody tried to add another user, Docker vim king.text. So let me see, can I cat etc passwd? So kun ga wannan user ɗin nan Docker, and da dukkan alamu wani ne adding ɗin shi. So inda za mu canjin ɗin password ɗin shi, passwd akan Docker, bari mu canza password ɗin shi. Sannan let me see, can I SSH into the machine? SSH root, ko kuma bari amfani da Docker at the IP address. Yes. Okay. Docker I sudo, can I su to root? Cannot remove temp. Okay, so akwai file ɗin da aka yi execute wanda shine /tmp. So let me try and access that. Lsla. So na yi file akan f ɗin can fa, FIFO.
Ban son yi catting ɗin shi. Can I cat tmpf cat? Wow. Echo cyber into F. Game ɗin yau sai a hankali. Chown. Wannan ni ne da na shigo. Add user Docker. I don't know who was that. SSANTP. Ha, this guy is very good. Yau ba labari. Malam Usman, muna maka barka da wannan lokaci. Malam Muhammad, barka da shigowa. So mashin ɗin kamar ta makale ne. Na canza password ɗin. Oh my God. In ga abin da gane ya rubuta mun? Ya ce ma, "Haha, user Docker totally not suspicious, bro." And he killed my session. Wannan ya makale, I can't do anything. And he changed the password, join. Let me try to SSH into my user using the na kirkira. Can I do that? Oh my God, ban canza password ba. Can I quit out of this?
Okay, so na dawo kamar. So I'm in now. What? Okay. 10 9 4 7 2 9 port, let's say 1337. Let me redirect that to TMPF. So let me listen to that and see. I can. Oh my God, may I put a computer now? 1337. Can I do that? LNVP I can 1337. So let me execute that. Did I receive that? Okay. So if I echo cyber exploit Hausa, redirect that to root slash king.txt. Cannot create. I'm not creating. Ha. So yau dai ba labari. Any more hints? Ku bani hint mana. Yau ba labari. Matthew Zisek is here in the building. What? What? What can I run this in che ampersand? Not this. Nope. And che echo. Oh, two ampersand ya kamata in sa nan. Should that work? Okay. But am I root? Nope, not yet. Shit. Permission denied yake sa.
Matthew Zsec. Wannan wani file ne haka? rm.king.txt.swap. Can I remove that? Echo cyber exploit. Let's redirect that to king.txt. Will that work? Okay, that worked. It's not me yet. So yau ba labari. Ah. What? I can't become root. A lot of things are happening here. This is not my IP. Also, this is not my IP too. Okay, dot slash dot shell dot sh, connection refused. Okay.
Faru da kai jiya, ƙanina? Gaya mun, ina jin ka. Wato babban yaya, jiya na ji kunya. Wata mata ce na ga ɗanta yana cin ƙasa, ba ta jin Hausa. Na ce mata, "This boy is eating country."
Cat maps. So how long is 27 minutes left?
Shit. Ah, shit. So any idea from you guys? So this is what it takes sometimes. Okay, so if my su to cyber, su root, ha, let me exit out of this root. Sudo tag l su. Permission denied. Ha. Which.
Okay, tcp dump tag I akan eth 0. We have tag C, tag nn 50, tag C 50 ya kamata. Direct to cap.pcap. Can I do that? I cap. Can I see something? Steve. What? Ha, yau ba labari. So nothing here I can do. Mount. What? Who is this? Zan ce umount tag L akan wannan direction ɗin. Echo. Permission denied. So wannan su ne ire-iren ƙalubalen da mutum zai iya fuskanta yayin buga game ɗin King of the Hill. But I believe ba zan ce ƙalubale ba ne because we're trying different methodology wajen ganin mun yi overriding wancan king.txt. So a dukkanin wani episode da na yi recording regarding King of the Hill, za ga cewa mafi akasarin games ɗin da na yi recording ina winning. So ban taɓa fuskantar on a like live session haka mu samu ƙwararre sosai wanda zai ba mu wahala sosai kamar wannan ba. So gayan, kamar yadda na faɗa muku, shine number one a King of the Hill a website ɗin TryHackMe gaba ɗaya. Ina magana akan duk duniya gaba ɗaya. As long as King of the Hill is concerned, shine number one. Ya buga games wajen 2,600 wanda ya winning da sauransu. He has been playing King of the Hill ever since na tun 2020 ne ko 2021, based of research inda na yi, and gaskiya ƙwararre ne sosai. So ko da ma a ce bai ƙware sosai a fannin wato ainihin ethical hacking ba, ya ƙware sosai game da King of the Hill. So let me check on that saboda ku ga maganan da nake faɗa muku. So kun ga sunan shi nan, Matthew Zisek, wanda shine a kun ga tun da ya zama king har yanzu ba wanda ya yi overriding nashi.
To show you how good the guy is. So kun gani, almost 40 minutes, he's still the king. Dukkan magamana. So ni ko dan flag din ma ban yi submitting ba because babu amfani. In mutum ya fika point, wato ainihin ya kayar da kai, no matter how much flag ka samu. So king of the hill, come on. So kun ga abin da nake nuna muku, Matthew Zusek ya ci games 2700 ne ma da shida, ba 600 ba. Ok, shine number one all countries. Ok, so inda za mu duba monthly mu ga waye first. This is not all the time. Ga still shine first, bi ma'ana iya watan nan na March ya buga game 46, wanda shine ya ci. Sannan akwai F11 Snipe, akwai Please Don't Hack Me da sauransu. I think na faɗo a na 11, sorry, na tara, inda na ci games ƙwaya 11. So haka zalika, if I may search base of country, maybe I can go with Nigeria. Monthly. So let's go all the time Nigeria. I think I am second place. Okay, ka mutane biyu a gabana. So I hope you guys are enjoying the show. Za mu jira game ɗin ya ƙara shi, duba gaba mai nasara ba a episode ɗin gaba ɗaya. But alhamdulillah, we try a lot of things. Duk da dai ina yi ban yi explaining ba. And umount tag l akan slash root not mounted slash, how about dot king not mounted. How about account king the text file? Okay, echo permission denied. So he was kind of using a kernel exploit kamar yadda na faɗa muku to change the file permission. Ba wanda zai iya rubutawa kuma. Okay, sai dai mutum ya karanta. And even if we try to mark it as executable, nothing changes. Still yana sa mana permission denied, operation not permitted. So let me still go through my note. Kamar ina da wani command wanda zai iya mana bypassing. So let me try and run this in a while loop. Na san ba zai yi ba. Ah, shit.
What? This guy is very good. Wannan handwork ɗin shi ne gaba ɗaya. I have to close this session. Count equals to 10. Let me try and use OX, let's say A, not O, 0 XA. OF not 0, OF, OF equals to, let's say, 7. F, no. Can I do that? Can I use that? Yes. I don't know that this will return anything. XSD account F, no. Will it show anything?
So we have 6 minutes to go. P file permission.
This is very dangerous command. Very, very dangerous command. Oh my God. This guy is great. What? Hey.
Officer, officer. Wallahi normal, ya garin ne? Wallahi alhamdulillah, ya aiki, ya ibada? Wallahi lafiya lau, ya aikin ne? Wallahi kowa lafiya lau, alhamdulillah wallahi Allah. Ya garin ne? Kawai kawai ba sai na ga wurin ba, kawai na biki na ce a ka ce abu ya matso. Eh mana, na gana ciki wallahi.
Wow. So that is that. This is the ending of the game, kamar yadda muke gani. And I believe with that being said, I've done a lot and kuma still ba wani nasara.
Mana ba ƙarya.
But amma alhamdulillah, we have done a lot.
Kai ka sani ya Eh, ba ma.
So I think duka duka nan zan dakata.
Ai sallah da kwana nawa?
If really you enjoyed the stream, kada ku manta ku bar mun comments a ƙarƙashin comment ɗin wannan bidiyon.
Ba ƙarya, to Allah
Idan kuma akwai tambayan wani abu, duk da za ku ga na yi shiru sosai.
Allah, menene?
I was busy doing stuff. So that being said, a nan zan tsaya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Peace.
Eh.